Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin qa'idil ghuril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A yau a cikin tarihin sahabban manzon Allah za mu duba wani sahabi da ake kiran shi Umairu bin Wahabin, Allah ya ƙara masa yadda. Umairu, kamar yadda aka sani, sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah, amma akwai wato darussa a cikin rayuwarsa wanda ya kamata musulmi a ce mun ji domin mu ƙaru, don kuma mu ƙara ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma daraja irin ta sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Umairu yana daga cikin waɗanda aka je yaƙin Badar da su a matsayin mushriki. Bayan ya dawo daga yaƙin Badar, Allah ya sa ya kuɓuta ya tsira, to sai zama akwai ɗansa, shi kuma an kama shi a matsayin ribatacce yana hannun musulmi. A yaƙin Badar an kashe arna 70, sannan an kame guda 70. To a cikin wanda aka kame akwai ɗansa Wahabu. Sai ya zama yana cikin damuwa saboda ya san irin cutarwa da yawa musulmi, yana jin tsoron a yanda Wahabu ya shiga hannun musulmi, to kada fa musulmi su ɗauki fansar irin ɓannar da ya musu a kan ɗansa. Na haka wannan shine abin da ya dame shi. Na haka wata rana da wato walha, lokacin da hantsi kenan, sai ya fita zuwa masallacin Ka'aba domin yin ɗawafi da kuma neman albarkar gumaka kamar yadda suka saba. Yana zuwa sai ya samu Safwan bin Umayya yana zaune a gefen dutse a nan wajen Ka'aba. Saka sai ya zo gurin shi ya ce, "Im sabahan ya sayyida Quraish." Ya ce, "Barka da asuba." Ya gaishe shi, shi ma Safwan ya ce, "Im sabahan." Wannan wata gaisuwa ce da suke yi kafin wato addinin musulunci ya zo. Sai Safwan ya ce, "To bismillah, zo ka zauna kusa da ni domin mu ɗan tattauna." Saboda haka sai Umair ya zauna kusa da Safwan bin Umayya, suna tattaunawa akan abubuwan da suka shafi yaƙin Badar da kuma irin musibu da suka haɗu da ita. Sannan suna tattauna adadin mutanen da suka faɗa hannun wato ainihin manzon Allah sallama da sahabbansa. Sannan suna jin takaici da baƙin ciki a bisa manya-manyan Qurayshawa da aka kashe aka zuba su a rijiya. So suna cikin haka sai shi wato ainihin Safwan sai yake cewa, "Wallahi laisa wallahi fil aishi khairun ba'dahum." Yace babu wata rayuwa mai alkhairi bayan su, ma'ana bayan kashe wa'annan mutane. Faqala Umair, "Sadaqata wallahi." Sai shi ma Umair ya ce, "Wallahi gaskiya ka faɗa." Summa sakata qalilan, sannan sai shiru kaɗan, wa qala, sai ce, "Wa rabbil ka'abati, na rantse da ubangijin Ka'aba. Laula diyunin alayya laysa indi ma aqdiha bi." Shi Umair ya ce, ba dan bashin da yake kaina ba, ban da halin da zan biya. Wa iyalun akhsha alaihim ad-diya'a min ba'di, da kuma iyali da nake jin tsoron kada su wulaƙanta a baya na su tozarta. Yace da madaitu ila Muhammadin wa qataltu, da na tafi gurin manzon Allah kawai na kashe shi don kowa ya huta. Wa samtu amrahu wa kafaftu sharrahu. Thumma atba yaqulu bi sautin khafitin, sannan sai ke faɗa wa Safiyanu da murya ƙasa ƙasa, yake cewa, "Inna fi wujudi ibni Wahabin ladaihim ma yaj'al dhahabi ila Yathriba amran la yusiru shubahati." Sai ke gaya musu cewa ka sani ɗana Wahab yana hannunsu, yana matsayin ribatacce. Don haka wannan tafiyar da nake ce maka zan yi domin in je in kashe manzon Allah, kamar da ya faɗa ya kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce lamari ne wannan babu wata shubaha a ciki, domin jin baƙin ciki cewa an kama ɗana yana daga cikin abin da zai tunzura ni in je in yi wannan aiki. Da Safwan ya ji haka sai ya samu nutsuwa. Iktanama Safwan bin Umayya kalama Umair bin Wahab walam yasha an yafuta hadhihi al-fursa. Saboda haka sai bari amfani da wannan dama kada ta kubuce, domin ka san maƙiyin maƙiyinka maƙiyinka ne, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne, hakan masoyin masoyinka shi ma masoyinka ne. Da haka sun yi tarayya a wajen ƙin manzon Allah. Saboda haka tunda sun yi tarayya, to duka manufarsu ɗaya ce akan manzon Allah, ya za su yi ga bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai Safwan ya amfani da wannan dama, sai ke ce ma, "Ya Umair, ya kai Umar, ij'al dainaka kullahu alayya, duk bashin da yake kanka ka sanya shi a kaina, zan biya maka. Fa ana qadihi anka mahama balaga, duk yawansa."
Sai ce wa ma iyaluka fa sa'adummahum ila iyali, sai ce iyalanka kuma zan haɗa su da iyalaina, mamtaddat bi wa bihim alhayat, mutaka ina raye su ma suna raye. Ma'ana zan sa ka a cikin iyalaina, abinda na ci, abinda iyalaina suka ci, kai ma naka iyalan shi za su ci. Sai ce wa inna fi mali min al-kasrati ma yasa'uhum jami'an, domin ka sani ina da kuɗin da zai ishe su gaba ɗaya. Sai aka iktum hadisana, saboda haka da ya ji haka shi Umair dama abin da yake jin tsoro kenan. Faqala Umair, sai Umair ya ce idan iktum hadisana, ka ɓoye wannan zancen namu haza, wala nudri'u alaihi ahadan, kada mu bari wani ya ji wannan maganar, wannan maganar ta tsaya daga ni sai kai. Faƙala Safwan lakaza, Safwan sai ya ce laka zalika, hakan za a yi, ma'ana na tabbatar ba wanda zan gaya. Qama Umairu min al-masjidi wa niran al-hikdi ta ta'ajjaju. Daga nan sai Umair ya tashi, wato wutar gaba da gilli da ƙiyayya manzo Allah tana horuwa fi fu'adihi, a cikin zuciyarsa, ala Muhammadin, absa manzon Allah. Wada fiqa yu'iddul uddata li infadhi ma azama alaihi, ya ci gaba da tanadi da tattali domin gudanar da abin da ya nufin aikatawa. Fama kana yakhsha irtiyaba ahadin fi safarihi dhalika li'anna zawil asra min al-qurayshiyin kanu yataraddaduna ala yathriba sa'yan wara iktida'i asar asrahu. Sai zama bai gaya wa kowa ba, ya ɓoye zancensa, ya ci gaba da shiri, saboda mai yana son har ya je ya dawo wani bai samu labarin wato abin da yake shiryawa ba, saboda irin yadda mutanen Makka suke ta kai kawo tsakanin Makka da Madina, kowa yana zuwa domin karɓo wato wanda aka kama mashi na fansa. Domin lokacin da aka yi yaƙin Badar, bayan kama wa'annan mutane, Annabi ya shawarci sabon manzan Allah, wa'annan mutane ya zami da su da muka kama? Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, to ai mun je ne mu yaƙe su, ko su kashe mu ko mu kashe su. Dan haka tunda sun zo hannunmu, da mun kashe su a can ai da shi kenan, tunda dai sun zo hannunmu dama kuma kashe su muka yi yayi, mu gama da su kuma mu kashe su gaba ɗaya. Sai manzo Allah ce to na ji shawararka, kai kuma Abubakar fa me shawararka? Sai na Abubakar ce to ya Rasulullah, ni a shawarata shine muna da ƙarancin kuɗi, muna da ƙarancin makamai, dan haka mu sa musu fansa, kowanne a faɗi wani adadi da zai biya, idan ya biya shikenan sai a sake shi ya tafi gida. Kaga sai mu samu kuɗin da za mu ƙara siyan makamai, saboda ko da za su ƙara kawo mana hari nan gaba. To sai manzo Allah ya karɓi shawarar sai na Abubakar a wannan lokaci, aka ci gaba da karɓar fansa ana sakin mutane. To a wannan lokaci mutane suna zuwa Madina suna biyan kuɗi suna karɓo wayanda aka kama musu. Don haka sai shi ya ɓoye zancensa, baya son wani ya ji. Amar Umair bin Wahab bi sayfihi fashuhiza wasu qiya samman. Saka Umair sai ya nemi takobinsa, ya shirya ta, ya wasa ta, ya zuba mata guba, ta yadda duk wanda ya soka ko ya caka ko ya sara da ita, to ko saran takobin bai kashe shi ba, gubar za ta kashe shi. Wada abi rahilatihi fa iddat wa quddimat lahu, saboda haka ya zo da abin hawansa da ya tanada ya hau kai, famtar da matnaha, ya ci gaba ya hau kanta, ya ci gaba da wato tafiyarsa. Wayan mama wajahu shaɗar masjid al-haram, shaɗar al-madina, ya shirya ya nufi Madina. Wa mil'u burdaihi dhaghinatu wa sharru balaga Umar, wato Umar madinata wa madha nahwa al-masjid yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya ci gaba da tafiya, ya yi shiri da irin tanadi da tattali da sharri da hikidi da ƙiyayya da yake cikin zuciyarsa, sai aka kawai sai kama hanya ya tafi zuwa Madina. Yana zuwa Madina sai ya tafi wajen masallaci na manzan Allah, yuridu Rasulullah, yana nufin manzan Allah. Falamma gada qariban min babi, lokacin da ya zo kusa da ƙofar masallacin, ana kharahilatahu wa nazala anha, sai durƙusar da abin hawansa ya sauka daga kanta. Kana Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu izzaka jalisan ma'a ba'd as-sahabati. A daidai wannan lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, yana zaune tare da sahabban manzon Allah kusa da masallacin, ya tazakaru na Badarin, suna tattaunawa akan abin da ya shafi yaƙin Badar, wa ma khallafatu wara'aha, da abin da ya biyo bayanta, min asra Quraishin, daga waɗanda aka kama na Qurayshawa, wa qatlahum, da wanda aka kashe musu, wa yasta'iduna suwara budulatil muslimina, suna tattaunawa suna bayani akan sadaukantaka da jarumta irin ta musulmai, min al-muhajirin wal ansar, Ga waɗanda suka yi hijira, wato mutanen Makka da kuma ansar mutanen Madina. Wa yadhkuruna ma akramahumullahu bihi minan nasri, suna tattaunawa, suna tana irin abin da Allah ya girmama su da shi na daga samun nasara. Wa ma arahum fi aduwwihim minan nikayati, da abin da Allah ya nuna musu daga maƙiyansu na daga azabtarwa, wal khizlan, da taɓewa. Fahanat min Umar intifatatun. So haka ana cikin haka sai na Umar sai dan waiwaya, yana waiwayawa. Ina fata an fahimta. Kawai sai ya ga Umairu ya taho. Yana waiwayawa kawai sai ya gano shi. Fara Umairu bin Wahabin yanzilu an rahilati, sai gan shi yana sauka daga kan abin hawansa. Wayan madhi na hawal masjid, ya taho masallaci, mutawashihan saifahu, yana zare da takobinsa. Fa habba maga'uran, sai nan da nan ya firgigit. Wa ƙala, sai ya ce, hadal kalb aduwwallahi Umair bin Wahab. Sai ce ga wannan karan nan maƙiyin Allah Umair dan Wahab. Wallahi ma ja'a illa li sharri, sai wallahi ba abin da ya zo da shi sai sharri. Laqad allabal mushrikina alaina fi Makkata, hakika ya taimaka wa mushrikai a Makka wajen yin tasiri a bisa irin cutarwar da suka yi a kanmu. Wa kana ainan lahum alaina qubayla Badr, sannan ya zama ɗan leƙen asirin su ne kafin yaƙin Badar. Shi yake zuwa yana gano musu sirrin, yana gaya musu. Sun maƙalar da sa'ihi, sai gaya wa abokan zamansa wayannan sahabbai, ya ce imdu ila Rasulullahi wa kunu haulahu, ku je wurin manzon Allah ku kasance a kewaye da shi. Wa hadaru an yagadura bihi hadal khabisul makir, ku tsare shi kada wannan makirin dattin mummunan ya je wa manzon Allah wani abu. Su sahabbai kullum ba su da aiki sai kare manzon Allah, sai girma manzon Allah, sai kulawa da lamarin manzon Allah. Za ka sai sahabbai suka tafi, suka je suka kewaye inda manzon Allah yake ciki. Sun mabadar Umar ila Nabi sallama, sai annabi shi ma shi sai na Umar shi ma ya sauri zuwa ga manzon Allah. Wa qal, sai ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, hadha aduwullahi Umair bin Wahab. Ya ce wannan makiyin Allah ne Umair dan Wahab. Qad jaa mutawashshahan sayfahu, ya taho a zare da takobinsa. Wa ma azunnuhu illa yuridu sharran, lalle ba abin da nake zato da shi sai dai ya zo ne yana nufin sharri. Faqala alaihi salam, sai manzo Allah sallama ya ce udkhulhu alayya, ku shigo da shi wato a gare ni. An gane ko? Ko kuma ya ce adkhilhu alayya ko udkhuluhu alayya, ka shigar da shi a gare ni. Fa aqbala al-Faruq, sai na Umar Faruq ya fuskanta ala Umair bin Wahabin, a bisa zuwa Umair bin Wahabin. Wa akhadha bi talabibihi wa dawwaka unuqahu bi himalati sayfihi wa madabihi nahwa Rasulillahi. Ya ci kwalarsa, ya tattara kwarjelansa, ya hada da takobin, duk ya ci kwikwiye, ya taho da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san Sayyidina Umar ba wasa. Falamma ra'ahu an-nabi alaihi salatu wassalam, yayin da manzon Allah sallama ya gan shi ala hadhihi hal, a bisa wannan hali, qala li Umar, sai ya ce Umar, adliquhu ya Umar, Umar sake shi. Fa adlaqahu, sai na Umar sai ya sake shi. Sun maqalahu, sai ce da shi ista'khir anhu, fa ta'akhkhara anhu, sai ce rabu da shi. Sai na Umar ya rabu da shi, saboda su in aka ce annabi ya ce kaza ba sa ja, radiyallahu anhu. Sun matawajjaha Rasulu sallama ila Umair, sai na Rasulullahi ya fuskanci Umair. Wa qala, sai ce udun ya Umair, ka matso, ka matso ya Umair. Kada mu manta fa ya taho da takobi a zare da guba, kuma ya zo don ya kashe manzon Allah, kuma ya taho ne da niyyar ko zai koma ko ba zai koma ba. Don shi yasa ya ce ma ba don yana jin tsoron bashin da ke kansa ba da ya zo ya kashe manzon Allah, saboda yana jin tsoron bashin da ke kansa ba mai biya masa, ga iyalinsa kuma ba mai kula da su. Kaga kenan a shirye yake ya mutu. Amma duk da haka annabi ya ga takobin, ya ga komai, saboda tausayawa irin ta manzon Allah da iya mu'amala da jarumta irin ta manzon Allah, ya ce Sayyidina Umar ya sake shi. Bayan ya sake shi sannan kuma ya ce udun ya Umair, ka matso. Fadana, sai ya matso. Wa qala in imsabahan, sai ya ga manzon Allah an imsabahan, ma'ana irin gaisuwa ta Larabawa. Wa qala Rasulullahi laqad akramana Allahu bi tahiyyatina khairin min tahiyyatika. Sai ce ya Umair, ai Allah ya girmama mu da wata gaisuwa wadda tafi wannan gaisuwar taka. Sai ce laqad akramana Allahu bis salami, Allah ya girmama mu da sallama. Wa huwa tahiyyatu ahli jannati, ita ce gaisuwa yan aljanna. Faqala Umair, sai Umair ya ce wallahi ma anta bi ba'idin an tahiyyatina wa innaka bi hala hadisu ahadin. Eh, wannan gaisuwa dai ka santa kuma baka daɗe da Barinta ba. Faƙala hu Rasul alaihi salatu wassalam, a taƙaice dai sai manzo Allah ya ce masa: wa mallazi ja'a bika ya Umair? Ya Umair, me ya zo da kai? Me ka zo yi? Qal, sai Umair ya ce: ji'tu arju fakaka hadha al-asir allazi fi aydikum. Na zo ne domin wato samun damar karɓar ɗana da yake hannunku a matsayin ribatacce, in kwance shi daga halin da yake ciki. Domin ribatattun yaƙi a ƙa'ida ana mai da su bayi ne a sai da su. Dama shi manzo Allah sai ba da dama kowa zai fanshi ɗansa ko ɗan uwansa ya tafi da shi. Saboda haka sai yake ga manzo Allah ga abin da ya kawo ni, nima abin nan da Qurayshawa suke zuwa suna yi ne. Sai ce: fa hasinu ilayya fihi, ku kyautata min a cikin lamarinsa. Qal, sai manzo Allah ce: fa ma bala sayfal ladhi fi unuqika? Ai na ga masu zuwa suna fansar 'ya'yan nasu da 'yan uwan nasu yanda suke zuwa, kai ya aka yi na ga ka zo da wannan takobin a wuyanka, me dalili? Faƙala Umair, sai Umair ya ce: qabbaha Allahu min suyufin. Yace to wannan takobin ai ba ta da wani amfani. Wa hal aganat anna shay'an yawma badarin? Da tana da amfani ta mana wata rana lokacin da aka yi yaƙin Badar, yake ga manzon Allah. Wato yana son ya dan kauda hankali kenan. Qala rasulu alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallama ya ce: usduqni mallazi ji'ita lahu ya Umair? Zaka gaskata ne akan abin da ka zo da shi ya kai Umair? Qala ma ji'tu illa lidhalika. Sai Umair ya ce: ai ba abin da ya kawo ni sai wannan abin da na gaya maka, na zo ne karɓar fansan ɗana da aka kama. Wa qala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce: bal, ba haka ba ne, ka atta anta wa Safwan bin Umayya inda al-Hijr. Yace da kai da Safwan dan Umayya kun zauna a gurin Hijr a wajen Ka'aba. Fata zakartuma ashabal qalibi, kun tattauna akan waɗanda aka jefa su a rijiya, min sar'a Quraishin, daga matattun da aka kashe a cikin Qurayshawa. Sun maƙulta, sannan kai ka faɗa ka ce: laula dainun alayya wa iyalun indi la kharajtu hatta aqtula Muhammadan. Ba kai ne ka faɗa ba kake cewa ba dan bashin da ke kanka ba da iyalin da suke nauyinsu a kanka da ka fita ka je ka kashe Muhammadu? Fata hammalaka Safwanu bin Umayya dainuka wa iyaluka ala an taqtulani. Safwan dan Umayya ya ɗauke maka bashinka da iyalanka a bisa ka zo kashe ni. Sai ce: wallahu ha'ilun bainaka wa baina zalika. Sai Allah ya riga ya shiga tsakaninka da aikata hakan, ba zai yiwu ka zo kashe ni ba. Fadahila Umairu lahazatan. Umairu sai shiru, abin ya dake shi, ya bashi mamaki. Thumma ma labisa an qala: ashhadu annaka la rasulullahi. Sai ce: wallahi na shaida lallai haƙiƙa kai ɗin nan ma'aikin Allah ne. Thumma ardafa ya ƙulu, sai ci gaba yana cewa: laqad kunna ya rasulullahi nukazzibuka bima kunta ta'tina bihi min khabar samai. Yace haƙiƙa mun kasance muna ƙaryata ka a bisa abin da ka kasance kana zo mana da shi daga labarin sama, wa ma yanzu alayka min wahayi, da abin da yake sauka a gare ka daga wahayi. Lakin na khabari ma Safwan bin Umayya lam ya'lam bihi ahadun illa ana wa huwa. Sai ce amma wannan labarin na ni da Safwan duk duniya ba wanda ya san shi daga ni sai shi, kuma kowa ya alƙawarin ba zai gaya kowa ba. Wa wallahi laqad aikantu annahu ma ataka bihi illa Allah. Sai shi ina rantsuwa da Allah, wallahi na tabbatar ba wanda ya zo maka da labarin nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Umair ya ce: falhamdulillahi allazi saqani ilayka sauqan, na gode wa Allah da ya koro ni zuwa gare ka, li yahdiyani ila islam, domin ya shirya ni zuwa musulunci. Summa shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi wa aslama. Daga nan ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne, ya musulunta. Allahu akbar. Faqala alayhi salatu wassalam, sai manzo sallama ya faɗa li ashabi da sahabban sai ce: faqihu akhakum fi dinihi, ku koya wa ɗan uwanku addinin sa, wa allimuhu alqur'ana, sannan ku koya mishi alqur'ani, wa atliqu asirahu, sannan ku sakan mishi ɗansa kyauta ya tafi. Saboda karanci na manzon Allah, kaga musuluncin sa ya sa annabi ya yafe mishi duk wani abu da ake biya. Farihal muslimuna bi islam Umair bin Wahab ashad al farih. An ce musulmi sun yi farin ciki, tsananin farin ciki akan musulunta Umair dan Wahabin. Hatta inna Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu qala, har dai Umar dan Khattab yana cewa: lakin zirun kana ahabba ilayya min Umair bin Wahab hina qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ce wallahi alade ya fi min alkhairi akan Safwan Akan Umair bin Wahabin lokacin da ya zo gurin manzon Allah. Sai ce wa huwa al-yawma ahabbu ilayya min ba'd abna'i, amma a yau ɗin nan na ji na fi son shi akan wasu daga cikin ‘'ya'yana da na haifa na cikina, saboda ya karɓi musulunci. Wa fi ma kana Umairu yuzakki nafsahu bi ta'alimil muslimina, a lokacin da Umairu ya ci gaba da tsarkake kansa da ilimi na sanin musulunci, wa yutri'u fu'adahu bi nuril qur'ani, yana cika zuciyarsa da hasken alqur'ani, wa haya arwa ayyami hayatihi wa agnaha, yana raya wato kwanuka na rayuwarsa mafiya tsada, mafiya samun riba, mimma an sahu makkata wa man fi makkata, daga abin da wato ya same shi da Makka da wanda ke cikinta. Kana Safwanu bin Umayyata yumanni nafsahu al-amani, shi kuma Safiyanu dan Umayya yana can yana buri, saboda ai sun yi alkawari, kuma ya ce ya ɗauki nauyin 'ya'yansa, ya ɗauki nauyin tafiyarsa, ya ɗauki nauyin bashinsa, zai zo ya kashe manzo Allah. Haka ne ko? Tunda ko haka ne, ya tabbatar Umairu zai je ya cika wannan aiki. Don haka hankalinsa a kwance yana nan yana jira ya ji cewa labari an kashe manzon Allah. Wa yamuru bi andiyati quraishin fa yaqulu, yana bin gidajen Qurayshawa jagorori yana gaya musu, abshiru bi naba'in azimin ya'tikum qariban, ina muku bishara akwai labari mai daɗi zai zo muku a nan kusa, fa yunsikum waqa'ata Badr, zai mantar da ku wannan bala'in da ya sami mu a yaƙin Badar. Abin da ke gaya musu kenan, saboda ya san abin da ya shirya. Summa innahu lamma dala intizaru ala Safwan bin Umayya, yayin da jira yayi nisa daga Safwan dan Umayya, za a dawo yau, za a dawo gobe, a kwana ɗaya, sati ɗaya, sati biyu, shiru, bai ji labarinsa ba. Akhadha alqalaqu yatasarrabu ila nafsihi shay'an fa shay'an, a hankali a hankali sai ya ringa jin damuwa, yana jin ƙagara akan ya labarin ne, ya ji shiru. Hatta gada ya taƙallabu ala aharra min aljamal, kai har sai da ya kasance yana jin wato zafin zuciya da raɗaɗi fiye da zafin garwashi. Wadda fika yusa irin rukubani, ya ringa tambayar matafiya idan sun dawo daga Madina an Umair bin Wahabin, yana tambayi su ya labarin Umair bin Wahabin. Fala yajidu inda ahadin jawaban yashfihi, amma bai samu wani labari da zai warkar da shi ba a bisa jawaban da yake samu daga matafiya masu dawowa zuwa Makka daga Madina. Ila an ja'ahu rakibun, har dai wani mahayin ya zo mishi daga cikin matafiya, faƙala sai ce inna Umairan qad aslama, ce kai Umair fa ya musulunta. Daga ne samu labarin, fa naza alaihi al-khabaru nuzul as-sa'iqati, a sai ji labarin nan kamar aradu ta faɗo mashi daga sama. Ya ji abin wato abin mamaki, saboda mai bai taɓa tunanin Umair zai iya musulunta ba. Idza kana yazunnu anna Umair bin Wahab la yuslimu walau aslama jami'u man ala zahar al-ard, saboda a yanda ya san kiyayyar da Umair yake wa manzon Allah da sahabbansa, da yanda yake kin musulunci, bai taɓa zaton cewa ko duk mutanen duniya sun musulunta Umair zai musulunta ba. Amma sai gashi ya musulunta, kaga dole abin ya bashi mamaki. Sai aka ce amma Umair bin Wahab, amma shi Umair dan Wahab fa innahu ma kada yatafaqahu fi dinihi, yana nan ya ci gaba da samun ilimi a cikin addininsa, wa ya'khudhu ma tayassara lahu min kalami rabbih, yana haddace yana kiyaye abin da ya sauƙaƙa a gare shi na daga zancen Allah, shine Alqur'ani. Hatta ja'a ila Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi zo gurin manzo Allah, wa qala, ya ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, laqad ghabara alayya zamanu wa ana da'ibun ala idfa'i nurillah, haƙiƙa na ɗauki tsawon lokaci ina ƙoƙarin wato bice hasken Allah, ma'ana ina cutar da addinin Allah, shadidul aza, tsananin cutarwa, liman kana ala dinin Islam, ga wanda duk suka shiga musulunci ina cutar da su. Sai cewa ana uhibbu, a yanzu kuma ina so ya maza Allah, an ta'azana li, kai min izini, bi an aqdama ala Makkata, in je Makka, liya'uda li'ad'u wa Quraishan, dan in kira Qurayshawa, ila Allah wa rasulihi, zuwa Allah da manzan Allah. Fa in qabilu minni fa ni'ma ma fa'alu, idan sun karɓa min musulunci kiran da na musu, to madalla da abin da suka yi. Wa in a'radu anni, idan kuma sun bijire min, azaituhum fi dinihim, ni ma na cutar da su a cikin addinin su, kama kuntu uziya ashab Rasulullahi, kamar yadda ni ma na kasance na cutar da sahabban manzan Allah.
Fa azina lahu Rasul alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ya masa izini. Fa wafa Makkata, sai ya zo Makka. Wa ata baita Safwan bin Umayya, yana zuwa bai zame ko ina bai je gidan Safwan dan Umayya. Wa qala, ya ce da shi, ya Safwan, ya kai Safwan, innaka la sayyidun min sadati Quraish, kai dai shugaba ne daga cikin shugabannin Makka, min sadati Makkata, wa aqilun min uqala'i Quraish, kai mai hankali ne daga masu hankalin Qurayshawa. Afatara anna hadha allazi antum alayhi min ibadati al-ahjari waz-zabai laha yasihu fil aqli an yakuna dinan? Shin kana ganin zai yiwu wannan ibada da kuke yi ga duwatsu, ku sassaƙa dutse ku ce shine ubangijinku, ku ringa yin yanke-yanke saboda su, zai yiwu a hankali a ce wannan addini ne? Sai ce amma ana fa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Sai amma dai ni na riga na shaida da manzon Allah, kuma na shaida Allah ɗaya ne, ba zan ƙara bautawa duwatsu da katakwaye da ainihin abubuwa da kuke sassaƙawa kuna ce musu addini ba. Summa tafika Umairun yad'u ila Allah, sayyidina Umairu ya ci gaba yana kira zuwa ga Allah, hatta aslama ala yadayhi khalqun kathirun, har sai da mutane da yawa suka musulunta a hannunsa, wato shi wa Umair, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya saka masa alkhairi. Ajzalallahu masubata Umairu bin Wahabin wa nawwara lahu fi qabrihi. Allah ya girmama ladan Umairu dan Wahabin, Allah ya haskaka kabarinsa. Wannan a takaicin takaicewa shine wato kisar Umairu dan Wahabi, Allah ya ƙara masa yadda, wanda sahabi na manzon Allah, wanda a cikin kissarsa akwai abubuwa da yawa. Ba lokacin da za a yi sharhi da yawa, amma dai nukuda guda ɗaya shine irin abin da ya faru, ya taho duk duniya ba wanda ya san labarin abin da suka kulla da shi da Safwan ya zo gurin manzon Allah, amma manzon Allah sallama ya gaya mishi abin da suka faɗa da abin da suka yi daga A har zuwa Z, wanda wannan shi dalilin da ya sa ya musulunta. Wannan shine abin da ake kira gaibu, da ake cewa annabi ya san gaibu. To wa'annan su ne abin da ake kira, domin wannan ba wanda ya sani duk duniya in ba shi da ɗan uwansa ba da suka kulla, sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma manzo Allah sallama ya gaya mishi. To abin da ake nufi da sanin gaibi shine shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulun. To shi Allah shine masanin gaibu, kuma shine ya sanar da manzon Allah wannan gaibin da gaibobi ma da yawa, tunda annabi hatta abin da zai faru tun daga lokacin sa har zuwa ƙarshen duniya annabi ya yi bayanin shi, kuma gashi muna gani kiri-kiri. Kai hatta abin da zai faru a ran tashin alkiyama sai da Allah ya gaya manzo Allah, manzo Allah sallama ya isar. To duka wannan shine gaibu. Ba wai ana nufin duk gaibin Allah annabi ya sani ba ne. A'a, gaibobin da Allah ya so ya sanar da manzon Allah shine manzon Allah yake sani. Ina fata an fahimta. Ba wai ana nufin shi karan kansa ne ya san gaibin ba, shine alimul gaibi. A'a, Allah ne alimul gaibi, amma a cikin soyayyarsa da manzon Allah da kulawarsa da manzon Allah shine yake sanar da manzon Allah gaibi. Da haka idan ka ce annabi ya san gaibu, ba wani abu ne mai wahala ba. Gaibobin sun kasu kashi-kashi. Akwai gaibin da Allah ne kaɗai bawa kansa sani, akwai gaibin da ya sanar da manzon Allah shi, akwai gaibin ma da ya sanar da wasu bayin Allah, waliyan Allah da sauransu. Akwai gaibin ma da ya sanar da waɗansu mutane ta hanyar ilimi. Yanzu in ka je ka samu likita aka yi mace scanning a cikinta, ya sa kwamfuta ya duba, sai ce yan biyu ne a cikin, ya ce mace ɗaya namiji ɗaya da sauransu. Duk wannan gaiba ne wanda kai da baka sa wannan abin ka gani baka sani ba. To kaga wannan ta hanyar ilimi Allah ya sanar da su. To don haka a daina ƙaryata cewa a ce annabi bai san gaiba ba da sauransu, musamman kuma masu cewa annabi bai san gaibin ba, wato da a ce suna faɗa ne cikin ladabi su ce a'a, ai annabi gaibin da ya sani ya sani ne gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. To kaga sai a ce akwai ladabi. To amma da yawa suna faɗa ne ta hanyar rashin kunya da rashin ladabi ga manzon Allah. To da haka wannan shine babban kuskure da ake yi. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa annabi daraja. Allah ya ba mu albarka wa'annan sahabbai, ya tabbatar da mu akan hanyar su, albarkar manzon Allah. Karanta fatar salatul fati.